Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni da ya Sadam littafi na ɗaya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin ni da ya Sadam littafi na ɗaya. Ina roƙon Ubangiji akan yi mini jagora ga dukkanin abin da na sanya a gabana. Allah, yadda ka bani ikon fara karanta wannan littafi lafiya, ina roƙonka ka sanya na gama shi lafiya. Allah ka sanya in karanta abin da zai amfani al'umma. Allah ina roƙonka idan har abin da zan karanta ba alkhairi ba ne, ya Allah Ubangiji kar ka bani daman karanta abin da zai cutar da al'ummanka. A littafin ya samu rubutu ne daga Binta Umar Abale wanda ni Sadiq Namiji zan karanto muku shi to mutanen jihar Jigawa gare ku. Jigawa State, jihar Jigawa akwai wani ƙaramin gari mai zaman kansa a cikin jihar, sunan garin Dabi. Ƙaramar hukuma ce guda wacce ma ta tara Fulanin usul a cikinta. Garin ba shi da yawan mutane sosai, Allah ya albarkace su da gonaki na abubuwan more rayuwa dai, dan duk ma wanda ma ya shiga garin sai ya yi sha'awar shi saboda daɗinsa. Suna da wuta da ruwa, sannan ma suna da makarantu na boko da islamiyya har da ma allo. Gaskiya mai wakiltar garin nan yana kula da su matuƙa. Jama'ar da ke cikin garin Dabi suna da wayewar kai babu laifi sosai, sai dai fa idan suka shigo cikin gari ne suke komawa 'yan ƙauye usul, musamman ma idan suka shiga cikin garin Kano. Sai su ji tamkar ma a Saudiya suke tsabar murna. Yawancin jama'ar garin 'yan uwan juna ne, shi yasa ma suke zumunci sosai da sosai. San ma baka taɓa jin wata baraka ta fito daga cikin ƙaramar hukumar saboda suna da bala'in haɗin kai kuma ma suna aiki da ilimin su daidai bakin gwargwado. Wata ƙatuwar ƙofa na kutsa kaina ciki na fara rarraba idanuwa. Ƙofofi na gani sun kai 20 da wani abu, ko ma in ce ƙofa da kowace mota akwai, kowace ƙofa akwai mutane a cikinta. Can na hango wata matashiyar budurwa ta fito daga wata ƙofa a guje tana nema ta buge ni. Ni saurin kaucewa ina binta da kallo, na ga mata nufi babbar ƙofar da za ta sada ka da ainihin ƙofar gidan gaba ɗaya. Kafin in dawo daga tunanin da nake yi ne na hango shi yana tsalle, yana talle mata ƙeya. Ke tare ma da haure ta da takalminsa irin na sojoji, ita kuma ma sai murza ido take tana zumbura bakinta gaba. Na yi saurin ɓuya bayan ma bata ganni ba har ma suka wuce inda ma nake laɓe, sai na fito a hankali ma na bi bayan su. Ƙofar da yarinyar ta fito nan na ga sun nufa, sai na rufa musu baya domin dai in ga me za a yi a cikin ɗakin. Tana zaune tana gyara fitilar ƙwai irin na mai kamar ci da balbal ɗin nan, sai mita take tana faɗin, Marka, kin ga ja'irar yarinyar nan ko? Sai da ta fasa min ƙwai ƙwan fitilan nan sannan ta ji daɗi hankalinta ya kwanta ko? Ha. Marka da ke zaune a ƙofar ɗakin tana kaɗa lagwani ta ce, ai fa Ladidi kin ma manta halin sayyada kenan. Na zo fitowa daga banɗaki fa na ga ta fara gudu tana dariya, sai ka ce ma wacce ta yi abun arziki. Ki rabu da ita Marka, ai yau sai na zane mata jikinta wallahi, ki duba ki gani dan Allah ƙwan fitilar fa ya kai shekara guda fa, amma fa sai da ta yi sanadiyansa fa, har sauran ma kalanzir ɗin ma sai da ta zubar. Marka tana ta kaɗinta ta ce, kamar gaske, ai ba za ki ma iya dukanta ba. Sau nawa ma sayyada na yi miki laifi ki ce wai za ki hukunta ta ki kasa, Allah da ya kyauta, mutum ɗaya ne ke maganin sayyada a gidan nan. Ta ce to ki zuba ido ki sha kallo, yau sai na hukunta ta kan ɓarnar da ta yi min. Kafin ta ƙarasa magana ta kawai suka jiyo ƙunjin kukanta daga soro. Wayyo na shiga uku na, wayyo baba, baba Ladidi, wayyo baba, hii, wayyo, wayyo, hii, wayyo Allah na baba, baba Ladidi, wayyo, wayyo baba Ladidi na. Ai da sauri baba Ladidi ta miƙe dan ma hazaninta ma ya kusa faɗuwa, ta yi sauri ta gyara ta ce, Marka, kin gani ko? Ta fita ma an zalunce ta kai, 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 kai. Jama'a mutane ba sa da tsoron Allah, yanzu daga fitar yarinyar nan ko minti 2 bata yi ba har ma an doko maganar ne ta katse lokacin da ta hango shigowarsu yana talle mata ƙeya tare da rankwashin kanta. Komawa ta ta zauna ta sha kunu tana hararansa. Baba Marka ta washe baki tana faɗin, mara balale sannu da zuwa soja, marmari daga nesa, sannu da zuwa, sannu dai sannu, zauna ga wurin zama nan na gyara maka. Ta faɗa tana shimfiɗa masa tabarma da ke kusa da ita a jingine. A natse cire takalminsa ya zauna cikin natsuwa yana gaishe ta. Baba Marka ta amsa cike da walwala da farin ciki ta ce, ashe ka shigo gari, shi yasa ma na ji wancan kafirar tana kuka, dan dama ai yanzu yanzu nake faɗin ma kai kaɗai ne ma maganin yarinyar nan. Ya kalli gefen da suke zaune, Baba Ladidi ta tsoke fuska, san ma ta ki nuna alamar dariya, ta ki dariya ballantana ma ta sakar masa fuska saboda ya doki 'yar gidanta. Fuskan na a haɗe ce, Baba na same ku lafiya? Ta ce, Yo, da baka same ni lafiya ba, ai ba za ka ma ganni a zaune da kyau ba. Ba haka kawai ma daga saukarka sai ka fara cin zali, ni ba na son haka wallahi. Shiru ya yana kallon tsawon mintuna ma sai da ya girgiza kansa kawai da ya mai da hankalinsa ma kan Baba Marka suka ci gaba da hiransu. Sai da ta zauna kan kafafuwan Baba Ladidi tana ta sharɓar majina tare da kuka, wi wi wi, Allah ya saka min Baba, wai ma me na yi wa wannan ne tsane ni, kullum sai ya dake ni, Allah ya isa ban yafe masa ba. Tana kuka take wannan maganar, fuskarta duk ya biya ya jame jame da majina da hawaye. Ya juyo yana kallon ta, ta yi saƙaƙe kan tsofaffin ƙafafuwan Baba Ladidi wanda ma da ƙyar ma take tafiya da su, amma saboda tsabar so da sangarta ta bari sai ya dana tumurmusar su. Sarkin zuciya da miskilanci kawai. Sai ya miƙe a fusace, zare bel ɗin ƙugunsa ya shiga tabka mata shi a jiki. Daga sayyadar har Baba Ladidi gigi cewa suka yi, Baba sai kare sayyada take wai kar ya dake ta, shi kuma yana sane ya dinga lafta mata bel ɗin a jiki ta ko ina yake haɗa su duka yana doka. A guje ta miƙe ta nemi hanyar tsira bayan Baba Marka ta je ta ɓuya tana maƙirƙeta. Baba Ladidi ta saka kuka tana faɗin, wannan rashin imani da yawa yake, wallahi tallahi Sadam zan yi maka Allah ya isa kan kana dukan yar nan, zan iya bar muku ma garin gaba ɗaya ma mu koma ma wani gari. Ina dalili? Yarinya ku bi kusa ka bi ka samin yarinya a gaba, wallahi tallahi za mu tattara mu bar muku garin ma. Me yarinya ta maka ne kawai dai zaka tsane ta, babu dama ka shigo gari shikenan ma hankalin mu ma ya tashi, yau har da ni ma ka haɗa ma ka doka, to za mu bar muku ma garin Dabi, za mu bar muku garin Dabi gaba ɗaya. Tana gama magana ta sai ta dinga dingishi kafafuwanta ta shige ɗakinta tana share hawaye saboda kuka take bil haƙƙi. Sai da ta miƙe za ta bi bayan ta buga mata wata razanannen tsawa, kuma ki zauna munafuka ƙazamiya kawai. Ta koma ta zauna tare da sun kuyar da kanta ƙasa, duk rawar kanta tsoronsa take ji, mutum sai ka ce ma mala'ika, mugunta a cikinsa har da ma ta siyarwa, gashi tunda take da shi ma bata taɓa maganin dariyarsa ba ko sau ɗaya. Miƙewa ya fuskan nan tashi a mutuƙe nufi ɗakin Baba Ladidi, ya shiga ya tarar da ita tana haɗa kaya cikin wata tsohuwar akwati wai za ta gudu. Za su tattara su bar gani. Ganin inuwar mutum a tsaye a kanta yasa ta ɗago kanta suka haɗa ido, sai ta yi saurin mayar da kanta ƙasa ta ci gaba da har haɗa kayanta abunta. Ya lallaɓa hankali ya shiga ɗakin ya samu gefen gadon ƙarfen ta ya zauna yana mai sassauta fuskarsa ya ce Baba. Banza ta yi masa ta ci gaba da har haɗa kayanta. Sai da ya sauko daga kan gadon ƙarfen ya gurfanar da kansa gabanta tare da riƙe hannunta yana kallonta a marairaice ya ce wai me yasa ma yanzu kika daina ma sona ne? Da hanzar ta ce saboda kana zaluntar marainiyar yarinya. Ya sassauta muryarsa tare da faɗin wannan ba zalunci ba ne ba gata ne wallahi idan kika yi sake da sayyada haka wata rana sai ta sanya kin yi kuka. Me yasa ma kika sakar mata haka ne take abun da take so? Mace ce fa duk rintsi aure zaki mata wata ran, amma kawai saboda tsabagen sangarta kin sakar wa yarinya tana shashanci har ma yanzu ta ƙi yin hankali. Au, abun da zaka ce kenan Sadam? Cike da mamaki ta faɗi magana. Ya ce ai gaskiya na faɗa baba, yanzu a irin wannan shashancin da yarinyar nan ke cikin ƙauyen nan waye zai aure ta? Anya ma tana zuwa makaranta kuwa? Baba Ladidi ranta in yayi dubu to ya ɓaci da jin abun ma da yake cewa, wato ma har ma ka ma manta alƙawarin ma da ke kanka kenan har kake wa sai ya da maganar aure da wani ko? Ya mutsa fuskansa ya ce wani alƙawari kenan a kaina? Na faɗa miki tun wuri ki daina ma wannan maganar, abun da ba zai taɓa faruwa ba ne. Baba ta ce dama ai ni ma ban ce dole ya faru ba, amma me yasa ma ka ɗauki alƙawari ka san ma ba za ka iya cikawa ba? Ya ce kawai saboda in kwantar mata da hankali ya sa ma na ɗauki alƙawari, amma ni ko a mafarki ban taɓa tunanin zan auri wancan shashashar yarinyar ba. Baba ta ce to wannan abun kunyar ba za a yi shi da ni ba a wannan garin, wallahi tattara yanawa yanawa zan yi in bar muku garin, dama kun saba da abun kunya ko. Ya ce ke yanzu kan sayyada sai ki bar mahaifarki, garin da aka haifi iyayenki, kan wata ƙaramar alhaki sai ki bar tushenki? Idan hakan ta kama me zai faru? Na ce idan ta kama me zai faru? Ta faɗa tana ƙoƙarin rufe akwatinta ta ce ka gama, ka ga na haɗa kayana guri guda, duk sanda ma mahaifinka ya zo muka tattauna akan maganar nan. Na ga dai yau ya baka goyon baya, na ga yau ya baka goyon baya ko sai dai yawwa, sai dai in ɗauke ta mu bar garin. Miskilin murmushi yayi ya ɗan kishin gida kan mafilo yana kallonta tana surutai. Ta gama ta fita daga ɗakin tana faɗin matuƙar ma kai da mahaifinka kuka karya alƙawari kun ci amanar mu.
Babu kowa tsakiyar gidan, dan Baba Marka ma ta ɗauki kayan kaɗinta ta nufi ma cikin gida. Ɗanta da ke yake jikin ƙofar wannan dama Sayyada. Wannan daman ne Sayyada ta samu, sai ta fice daga gidan ga baki ɗaya ma ta fara bin gidajen mutane tana musu ɓarna da shirme. Duk gidan da ta shiga in har ta samu da mutane za su kore ta, idan kuma ta jawo shi kawai sai ta tara dutsunan wuta ta dinga jifansu da shi tana zagin su. Babu Marka na zaune a sauran gidan ɗanta mai suna Kawu Tanko, Sayyada ta shigo a guje har ma da ta take masa ƙafa. Ba tare da ta juyo ba ta afka cikin gida tana ƙwala ma Amina kira. "Ke Amina, kina ina? Ki fito ki ji wata magana." Matar Kawu Tanko mai suna Iyatu ta ce, "Ke Sayyada, ba ki da hankali ne zaki shigo a guje kina maganin baba a zaune, amma kika bi mata kan kafafuwan baba a zaune, kika bi ta kan kafafuwanta?" Zumbura baki ta ce, "Baba iya, wallahi Baba Marka muguwa ce, ita ta riƙe ni, wannan mugun mai bakar fuska ma ya dake ni da bel, shi yasa ma ina sane ma ni ma na take mata kafarta." Ta ƙarasa magana tana wata iriyar dariyar mugunta. Amina ta shigo da bokiti ruwa a kanta a guje, Sayyada ta yi kanta da rurrun mota tana ihu, kafin ki ce kwabo sai ga suna a ƙasa, ruwan ya zube a jikinsu suka jiƙe cakaf. Sayyada ta miƙe tana ƙyalƙyala dariya, ɗan kwalinta ta cire, duk yawan gashinta sai da ya jiƙe duk yanda ya kwanta a gefen fuskarta. Doguwar rigarta ta jiƙe sai ɗigar ruwa ita ma take. Ƙananuwan nonuwanta da suka fara fitowa suka sake tsini, duk shatin su ya bibi fito a jikin riga, hatta da nipples ɗin sai da ma suka nuna alama, duk da ma cewar doguwar rigar ta atamfa ce, amma yarinyar duk ƙanƙantanta haka nipples ɗinta suka ɗan nuna alamar su kaɗan. Babu Marka ta girgiza kai ta ce, "Wannan yarinya ban san irin ta ba wallahi, yanzu yanzu fa Saddam ya dake ta, amma da yake jikinta na ice ne har ma ta watsake ma tana isbilanci, sha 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 mara natsuwa. Ai zan sanya Saddam ɗin ya sake ma zane ki tunda dai ba kya jin magana." Amina ta ce, "Baba, da gaske yake ya Saddam ne ya zo?" Baba Marka ta ce, "Ka ji ni da yarinya, dama ni ina ƙarya ashe?" Sai da ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Baba, ba kya ƙarya, sai dai ki faɗa ba daidai ba." Ha, ta ƙara shi magana tana dariya. Baba Iyatu takaici ya bi ishe ta, sai ta ɗauki takalmi ta nufe ta da shi tana faɗin, "Dan ƙaniyarki, uwar tawa kike ƙaryatawa a gabana?" Sai da ta ruga a guje har ta fita ma ta nufi tana dariyan hauka haɗe da tsalle-tsalle. Ai da sauri Baba Marka ta janye kafafuwanta tana faɗin, "Yanzu sai ta bi ta kaina, ba hankali ne ma da ita ba." Kafin ta karasa magana da take yi ta ji buruntu, sai da ta sakar mata tusa a kanta a guje ta yi waje tana dariya. Baba Marka ta toshe hanci tana yunƙurin ma tashi ta bar gurin saboda tsananin warin tusar da Sayyada ta mata. Baba iya kuwa dariya ce ta subuce mata, ta yi mai isar ta, sannan ta nema wa Sayyada shiriya a gurin Ubangiji. Ya za a yi yarinya kawai ki shammace mu yanzu yanzu ki fita kuma ki zo kawai ki saita hancin tsohuwa baiwar Allah kawai ki mata tusa. Amina a gurguje ta sanya kaya ta bi bayan ma Sayyada can ƙofar Baba Ladidi. Karo suka buga ita da shi, kirjinta ya daki kirjinsa. A gigice ta ƙwalla ƙara ta ɗago kai tana kallon sa, rintsa ido ta ta ƙara tsalle haɗe ma da har yarfar da hannuwanta kamar ma wacce ma ta ƙone. Faɗi take, "Wayyo Allah na, wayyo ƙirjina, wayyo ƙirjina, na shiga uku na, wayyo Allah na." Ya zuba mata ido yana kallon jikinta a jiƙe jaƙab, babu ma abin da bai gani ba a jikinta. Ga ƴan ƙirgenta ma ya bi cibiyar da shi, ya bi cibiyarta da kallo, ya saurin kau da kansa daga kanta. Ita kuma ma bata fasa ihun da take yi ba. Tsawa ya daka mata, "Ke, don ubanki yi min shiru." Tsittai tana kallon sa da idanuwanta masu rikita masa lissafi. Ya ɗauke kansa yana cizon lips ɗinsa na ƙasa. Mugun haushin yarinyar yake ji wallahi, ya rasa wani irin horo ma zai mata wanda ma za ta yi hankali. Sai ka ce ma yarinya mai aljanu ma, aljanu ma masu sarƙa ka. Hai, wayyo ƙirjina, zafi suke min, wayyo, wayyo ɗina, wayyo Baba Ladidi na. Sosai ta ɓare baki tana kuka, sai hawaye ne yake shatatawa a idanuwanta, alama dai gaske kukan take yi. A dake ya ce, "Ke, ina ne yake miki ciwo a ƙirjin naki?" Nonuwanta ta nuna masa dukkan guda biyu wai suna mata ciwo. Yayi sakare yana kallon su da mamaki a tare, a ina abun yake da har ma dan an zungure su ma za su yi ciwo. Yanzu dai idan ma ya fahimci haɗa ƙirjin ma da suka yi ne ma ya sanya take wannan kukan kamar ma wacce aka yanka mata naman jikinta. Cike da mugunta ya kai hannuwansa kan breast ɗinta ya murɗa da ƙarfi.
Wayyo wayyo Allah na wayyo! Sai ta zube a gurin tana wani irin jan numfashi. Ya tsuguna gabanta tare da tsira mata lumtsatsun idanuwansa ya ce, duk sanda kika yi laifi zan dinga hukunta ki da wannan, tunda dai na ga duka ma baya abun nan naki ko don uwarki zan dinga murɗe miki nono sai ki yi kukan da hujja. Ya miƙe tsaye ba tare da ya bi ta kanta ba, ya nufi ƙofar su su kawo Tanko domin dai su gaisa, yana so ma ya koma da wuri kada suka ci da Amina a hanya. Amina na hango shi ta nutsu cikin nutsuwa take tafiya har ma suka haɗu, ta saki fuska sosai ta ce, ya Sadam, ashe ka zo, sannu da hanya, ya su kawo da ya Sule da su Muniba? Ya ce, kowa lafiyar su lau Amina, da fatan ma na same ku lafiya. Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau wallahi, ta faɗa tana sinne kanta ƙasa. Tsaitsaye yana kallon ta, ya lura yarinyar nan fa na jin kunyarsa, ya rasa kuma meye dalili. Hankalinta da natsuwarta yana mugun burge shi, ba kamar wancan mahaukaciyar Sayyada ba. Ya ce, ina fata dai kina zuwa makaranta ko? Ta ce, eh ina zuwa, a boko ma ni ce ma na zo ta ɗaya ma, Islamiyya kuwa sai dai aka bani kyauta saboda ma na haddace izifi 5 da. A take ya saki fuskarsa sosai tamkar gonar auduga ya ce, babu shakka ni ma ta ɓangare na ma dole in yi miki kyauta Aminatu, kin burge ni gaskiya. Da zan koma Kaduna yau amma saboda ke zan ma zauna in yi kwana 2, ina son in saurari karatunki, idan ma an jima da daddare ta yi zan saurara. Amina ta yi murmushi ta ce, to shikenan ya Sadam. Ya ce, to bari in shiga mu gaisa da mutanen gidan ko? Ta ce to. Ya wuce bata tsaye a gurin. Amina bata ɗauke kanta daga kan shi ba har sai da mata ga ya shiga ƙofar su sannan ta wuce ta tafi. Wai Sayyada, wannan kukan da kike na menene? Baba Ladidi ta ce tsaye akan Sayyada wacce ke zaune a dokin ƙofa tana kuka har da mama jina a fuskanta. Baba ta ce, wai ba magana nake miki ba ne? Kin wa mutane shiru. Wallahi Sayyada ki bar ganin ma ina ƙyale ki kan abun ma da kike yi min. Ina tara miki ne, akwai ranar ma da zan zane ki da bulala da kaina ma. Ban ji takaicin dukan da Sadam ɗin yayi ba. Yi miki haka kawai saboda tsabar rashin jinki. Kika fasa min ƙwan fitila shekaran abuna guda ɗaya, amma kin yi min sanadiyansa. Shi yasa ma na ji daɗi ma da ya buge ki. Baba Ladi ta rage sosai tana mata faɗa ba sai dagiya take tana mata faɗa dole dole, irin wanda ma bata taɓa yi mata ba irin shi a yau. Sai da ta kwanta a ƙasan gurin tana ta kuka, lokacin ne ma kuma Amina ta shigo cikin gida. Baba, wai me aka yi mata ne kan take wannan kukan? Amina ke tambayar Baba Ladidi. Baba Ladidi na ƙoƙarin kaɗe tabarma ta ce, oho mata, ai ta saba laifi, idan ma an yi mata faɗa ma ta zo tana ma mutane kukan hauka. Ni fa baba ba haka ba ne, kawai dai za a tsaya ma a ji ma ta bakina, ba sai kawai dai ba za a tsaya a ji ta bakina in faɗi ga dalili ba, kawai sai a sani a gaba a dinga mini faɗa. Sayyada kenan wannan, Sayyada ce ke wannan magana lokacin da take dafe kirjinta da hannunta, wai a bata dama ta faɗi abin da ke damunta. Baba Ladi ta ce, ai sai ki faɗi dalili, ba za ki zauna kina ma mutane hauka da kuka ba. Ta ce, baba, nan ɗina ne yake min ciwo. Nononta da ya murɗe take nuna mata. Baba Ladi ta aje tabarma ta ƙarasa inda take kwance ta ce, tashi zauna ki nuna min. Sai da ta miƙe da ƙyar tana nuna mata birtsin nata wanda ya fi ma ciwo ta ce, ya Sadam ne ma ya murɗe min. Baba Ladi ta buga salati tana tafa ta ce, kika ce Sadam ne ya murɗe miki nono? Kan wani dalili? Ai wannan mugunta ce. Kowa ya sani idan mace ta fara ƙirgan dangi suna yi mata mugun zafi. Idan ba so yake ya kashe ki ba, kan wani dalili ma zai taɓa miki jiki bayan ma an ce ma ya aure ki ma yaƙi. Baba Ladi ta shiga sarfa bala'i, inda take shiga ba ta nan take nufa ba, inda ta nufa ba ta nan take fitowa ba. Haka ta nufi ƙofar ɗakinta inda mayafinta yake a rataye ne, ta tafi ta je ta ɗauka ta naɗe shi ta ɗora a ka, sai ka ce ma wacce ma ta yi gammo, wai ita nan mayafi ta yafa. Sai ma ta nufi hanyar fita tana ɗingisa ƙafa. Wannan ai kafirci ne. Wato ma ya je ya yi mu'amala ma da turawa 'yan bana bakwai ko sun buɗe masa ido da iskanci, shine ma ya zo zai dinga latsa yarinyar mutane, to kuwa wallahi zan ci ubansa. Bayan fitarta, Amina ta kalli Sayyada da ke goge hawaye ta ce, wallahi Sayyada ƙarya kike ki ce ya Sadam ya taɓa miki nono. Wallahi ki ji tsoron Allah. Me abin da zai burge shi a jikinki? Mutum da yake mu'amala ma da 'yan gayu, ya je ƙasar waje ya yi karatu, ya je ya yi cuɗanya da turawa masu kyau ma da ilimi, shine ma har ma za ki ce wai ya taɓa miki nono. Ni dai wallahi ban yarda ba. To kada Allah ya sa ki yarda mana. Dama ai ba so nake ma ki yarda ba. Aikin banza kawai. Kamar yadda yake ɗan uwanki, ni ma haka yake ɗan uwana.
Har da ma zaki wani ma tare masa, ai da yake taɓawa ai ba za ki ji daɗi ba. Ke ko kishi na ma ba kya yi, wallahi wallahi na san ma irin zaman da zan yi da ke. Da yanzu ke je tattaɓa ai ba za ki ji daɗi ba, wato ni na san ma irin zaman da zan yi da ke. Amina ta ce ai halinki na sani sharri ne da ke da abun nan. Saboda haka shirya magana sai ki ta rantse-rantse kan abun da ma ba a yi ba, wallahi sai ya daki a hankali. Wallahi ki daina abun da kike yi babu kyau. Sai ya da haushi ya biya sanya ta soma zagin Amina kafin ka ce kobo sun kaure da faɗa har ma da kokowa. Sai ya da ta yi wa Amina lilis ta zane ta ce idan kin je ki ce ya zo ya rama miki shi ɗin wanda ma kike tarewa faɗan, ki je ki faɗa masa ya zo ya rama miki. Amina na kuka ta nufi ƙofar su, ita kuwa Sayyada sai ta kama hanyar ficewa daga cikin ƙofar gaba ɗaya. Gidajen amare ta fara bi tana musu wanke-wanke da shara. Ya yi alƙawarin ba za ta dawo gidan ba sai dare, sai ta tabbatar ya bar garin nan sannan ma wallahi za ta dawo, in ba haka ba ba za ta dawo ba, saboda me ta san me za ta samu. Baba Ladi ta nufi ƙofar su kawo Tanko saboda ta yi yaƙinin ma yana can, ai kuwa samunsa ta yi zaune kusa da Baba. Baba Iyatu da Marka suna hira, ga ƙwaryar fura a gabansa yana sha. Tana shigowa ta sauke mayafinta da ke saman kanta ta rataye a igiya ta ce ka ji ja'iri. Kai ja'iri gurinka ma na zo, yanzu zan tona maka asirin ihe. Wato dama abin da ka je karanto kenan iskanci. Sadam ya aje ludayin da ke hannunsa ya haɗe fuskarsa sosai, ya san hargitsi irin na Baba Ladidi shi yasa ma ya ci muri yana kallonta. Ita kuma ta kalli Marka tana numfarfashi ta ce yanzu Marka daidai daidai kenan abin da Sadam ya aikata iye. Haka kawai saboda son zuciya yarinyar nan na irgan dangi ya kama mata nono ya murɗe. Wannan iskanci ne da yahudanci. Yarinya ƙarama me ma ta sani Sayyada. Marka da Iya suka sanya salati suna tafa hannu, sai suka mayar da hankalinsu kan shi. Da ke mutum ne mai matuƙar ƙwarjini da iya waskewa, ko alama ma ba su fuskanci ma razana tare da shi ba, sai ma wani irin ƙwarjini da ya musu wanda suke ganin kamar ma ba zai iya aikata wannan ɗanyen aiki da suke maganan ya aikata ba. Babu Marka ta ce haba haba Ladi, wai ma kin manta halin Sayyada ne? Gaskiya ban ji daɗin jin wannan maganar ba. Haba haba jama'a, ai a faɗi abin da zai faru amma wannan ai ƙarya ce, har ma guda nawa ma Sayyadar ma take ma, haba jama'a. Baba Iya ta ce to ni ma dai abin da na gani kenan Sadam, ba zai yi wannan al'amarin ba. Ya ce baba Babu Marka ku ƙyale su don Allah, ni na san ma saboda me ma sa ta faɗi haka, saboda ɗazu ma ta tisa ni a gaba wai dole sai na auri Sayyadar, na ce ma bana so a kai kasuwa, shine ma suka bullo ma da wannan zancen. To me ma zan yi ma da wannan mahaukaciyar yarinyar ƙazamiya? Baba Ladi ta maka masa da kuwa tana faɗin ubanka ni ce nake maka ƙaryan? Na ce ubanka ni ce nake maka ƙaryan? Waɗannan kafiran idanuwan naka menene ma ba za ka ma iya ba? Ai ni na yadda ma da abin da Sayyadan ta faɗa. Su dai da kai musu ƙwarjini sai su ƙara maganar auren, sai su ƙaryata maganar Sayyada. Ni kuma da kake kallo zan maka hukunci. Murmushi yayi kawai da ya sadda kai ƙasa yana mai ci gaba da kurɓar furarsa abin shi hankalin shi kwance. Babu Marka ta kalle shi a natse ta ce haba Sadam, ashe kana so ka ba mu kunya kenan? Ya kalle ta natse ce wace iriyar kunya kuma? Ta ce na ji kana maganar kai ba za ka ma aure Sayyada ba, kar ka manta da cewar fa kai ne fa kai wa mahaifiyarta alƙawari za ka aure ta kafin rasuwarta. Ka yi ƙoƙari ka cika wannan alƙawari ka ji? Ya ce baba, lokacin da na yi alƙawarin zan aure yarinyar baba. Lokacin da na yi alƙawarin zan aure yarinyar Baba Indo na cikin halin ciwo. Lokacin ina so ta ji sauƙi ta dawo cikinmu mu ci gaba ma da rayuwa, kuma a lokacin da ƙuruciya a tare da ni. Amma ni har ga Allah ba wai na amince ba ne zan auri yarinyar nan. Ina mai ba ku haƙuri kuma ina mai fatan Allah ya ba ta miji na gari wanda ya fi ni natsuwa da komai da komai na rayuwa. Baba Ladi ta saka kuka tana faɗin wallahi kai ba ɗan halak ba ne Sadam. Yanzu me ma laifin Sayyada? Yarinyar nan kana kallon ta son kowa ƙin wanda ya rasa. Yarinyar nan ta ma fi ƙarfin maka ta ma fi ƙarfin ka ma, matar manyan mutane ce, amma saboda muna so ma mu cika alƙawari muna ta binka kana mana wulaƙanci.
Kar Allah ya sa maka aure ta ɗin. Ta ɗauki mayafinta da ke rataye akan igiya ta nufi ma hanyar fita tana share hawayenta. Amina ce ta shigo tana kuka. Babu Marka ta ce, Ke kuma me kike kuka?" Babu ta ce komai ma bata ce komai ba, ta shige ɗaki tana share hawaye. Duk ma sanda ma za su yi faɗa ma da Sayyada, ita take cin galaba a kanta. Ta rasa ma menene dalili. Baba Marka ta dinga rarrashi kan ma ya daure ya auri Sayyada kamar yadda ya alkawari a can baya, domin dai ya kwantar mata ma da hankali. Ya ce to dai zai yi tunani akan al'amarin, amma ba wai domin a cikin ransa ɗin zai yi tunanin ba ne, saboda baya son ta kuma ba zai taɓa son ta ba. Babbar magana. To, ni da ya Sadam kenan littafi na farko, za mu haɗa littafi na biyu don jin yadda za ta kasance. Wannan littafin ya samu rubutu ne daga Binta Umar Abbale, wanda ni Sadiq Namiji wanda ke karanto muku shi.